بما يجب علينا، لا أن ندعو فقط وننتظر النتيجة بدون عمل نقوم به. فالله تعالى جعل لكل شيء سببا، قد جعل الله لكل شيء قدرا. Ya 'yan uwa musulmi, al'amurra suna ta ƙara bayyana, suna ta fitowa fili da kansu ga dukkan mai basira, ga dukkan mai hangen nesa, dangane da makomar lamurran wannan ƙasa. Al'amuran da da a jiya suke ɓoye, a yanzu sun fara fitowa fili. Ababen da da masu su suke ɓoye su, ba sa bayyana su a sarari, a yanzu suna fito da su kan titi fili su bayyana, ko ta kafofin yaɗa labarai, ba tare da shakkar jin mai ji ba ko ganin mai gani ba. Al'amuran da da masu hankali da hangen nesan mu ne kaɗai suka fahimce su, suka faɗakar game da haɗarinsu da sharrinsu a wani lokacin, wani lokacin kuma suka yi shiru, a yanzu sun fara fitowa fili. Al'amuran da da waɗansu daga cikinmu sun san su, sun san illarsu da sharrinsu, sun san abin da za su haifar wa wannan ƙasa cewa ba alkhairi ba ne, amma suka yi shiru, suka yi gum, kai ka ce sun yi yarjejeniya tsakaninsu da Allah, ko sun alƙulla alƙawali tsakaninsu da shi cewa za su yi shiru, ba za su bayyana abin da suka sani na gaskiya ba. Imma dai sun yi shiru saboda yadda da abin da yake gudana din, don an lamunce musu arzikinsu zai kawo gare su, yarjejeniyar da aka yi da su da cinikayya da aka yi da su suka sayar da al'ummarsu, kudadensu za su kai asusunsu da suke bukatan su kai na cikin gida ko waje. Imma don jin tsoron cewa a jiya da shekaran jiyansu sun yi waɗansu al'amurra na rashin mutunci ga kayukansu, ga addininsu, ga al'ummarsu, kuma ana riƙe da asiransu, a yanzu in suka ce za su nuna wani abu na ban yadda ba da hawa kujeran naƙi game da halin da ake so a jefa ƙasar a ciki, to za a sanya 'yan jaridun kudancin ƙasar nan su yi musu fallasa, su yaɗa labaransu, ƙila ma da hotuna da rubutattun bayanai da sa hannun da suka yi da hannunsu dangane da wani alkaba'i da ta'addancin da suka yi a jiyansu ko shekaran jiyansu. Sai suka yi shiru. Mun faɗa akan wannan mimbari mai albarka a wani lokaci da ya wuce a baya, kamar yadda wani mu ya faɗa a wani wurin daban ba nan ba, cewa abokanan adawa suna nan sunansu abokanan adawa, kafirai suna nan sunansu kafirai. Ba bambanci tsakanin kafirin lokacin Annabi Nuhu da kafirin yanzu, ba bambanci tsakanin kafiran Makan da suka yi zamani da manzo sallallahu alaihi wa sallama da kafiran da muke raye da su yau a Najeriya. Ba bambanci tsakanin bakin fata da farin fatar su, ba bambanci tsakanin Bayahude da Banasare da dan addinin Buda da Bamagudan su. Kafirai da sunan su kafirai, adawar su kuma tana nan game da musulmai, yadda Alkur'ani ya faɗa mana, ba ta canjawa a sakamakon canjawar wurin zama ko launin fata ko tafarkin bi a cikin kafirci din. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun fitar da ku, sun sa kun yi ridda daga addinin ku in sun sami ikon yin hakan. Wa man yartad minkum an dinihi fayamut, cikin ku dukkan wanda ya ridda ya bar addinin sa kuma ya mutu kan haka, wa huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Irin waɗannan dukkanin ayyukan da suka yi da na alkhairi in sun taɓa yi sun rushe, sun lalace duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, irin waɗannan su ne mazowa wuta, tatattun yan wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin ta. Mun faɗa akan wannan mimbari mai albarka shaidu na ayoyin Alqur'ani mai girma da shaidu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da maganganun sahabbai da tabi'ai, irin abin da Allah ya yi mana buɗi da shi dan baiwarsa da falalarsa, ba dan cancantar mu ba. Mun faɗa hakan a haɗuwa daban-daban, a dangantakar zance daban-daban, haɗarin kafirai da illarsu da illar haɗa kai da su ko biye musu.
A wannan lokaci masu dariya a cikin masu saurare suka yi dariya, suka ɗauka shirme ne, gidadanci ne, rashin wayewar kai ne, zafin kai ne na addini da zafin kishin addini. Waɗanda suke ganin abin ma ba zai faru ba, ƙarya ne, suka ɗauka ba zai faru ba, suka kaɗa kafaɗa, suka yi gaba, suka yi ko oho. Amma waɗanda Allah ya wa gaman katar da miƙaƙƙiyar zuciya, warakakkiyar fitra, sun fahimci abin da muka faɗa, sun yi tarayya da mu cikin jin takaicin halin da muke ganin ƙasar na iya samun kanta a ciki in ba an yi wani gangami ba an tashi tsaye. Mun kawo dukkan shaidu na ayoyi ko na hadisai ko na maganganun sahabbai da tabi'ai irin waɗanda suke nuna hakika guda ɗaya, cewa fa kafirai suna tsananin kin mu, kafirai suna tsananin adawa a gare mu. Ko sun ce suna son mu da baki, wannan maganar baki ce, a zuci ƙarya suke. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Tauba: kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Yaya za ku yarda da su? Yaya za ku lamunta da su? Bayan ko inda za su ci galaba a kanku, inda za su samu dama a kanku, kowace irin dama, a siyasance, a ilmance, a addinance, a kowace irin dama suka samu a kanku, la yarqubu fikum illa wala zimma, ba za su kiyaye muku wani alkawali da yarjejeniyar zama ɗaya a ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, jam'iyyar siyasa ɗaya ba. Ba za su kiyaye muku dangantaka ta an haife ku uwa ɗaya uba ɗaya, ballantana karamar hukuma ko jiha, wai ko kun fito ko arewawa ne ko kuma kun fito ko 'yan Najeriya ne. Ba za su taɓa kiyaye muku ba kowane irin nau'i na dangantaka in dai sun ci galaba a kanku. Yurdunakum bi afwahihim, za su ce muku mun yarda da ku da baki, wa ta'aba qulubuhum, zukatansu suna kin ku, wa aktharuhum fasiqun, da yawan su fasikai ne, kafirai ne, fajirai ne. La yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma, ba za su taɓa kiyayewa mummuni dangantakar kabila ɗaya ko gida ɗaya ko jam'iyyar siyasa ɗaya ba, ba kuma za su taɓa kiyaye masa wata yarjejeniya da za a zauna a yi ba, a yi kama kama, mu mu yi shekara 4 muna yi, ku ku yi shekara 4, ko mu mu yi shekara 8 muna yi, ku ku yi shekara 8 kuna yi. Ko za ku yi yarjejeniya da su so miliyan, su rantsa so miliyan, Ubangiji ta'ala ce ƙarya suke, ba za su kiyaye muku wannan alƙawarin ba. Mun faɗi wannan akan mun bari, mun maimaita. Waɗanda suke ganin mu gidadawa ne, ba mu san siyasar yau ba, su ne dattijai, su suka san jiya da shekaran jiya, kuma suka san yau, kuma za su iya yin hasashe da fashin baki kan me zai faru gobe da jibi. Suka yi dariya, suka kafaɗa kafaɗa, suka wuce. Muna faɗa musu wahayin Allah, suna kwatanta abin da hankulansu da tunaninsu da daƙilalliyar ƙwaƙwalwarsu, masu tunani irin na ƙarni na tsakiya yayin da babu wani ilimi da ya zo wa duniya. Haka suka samu kansu a cikin irin wannan tunani. Sai gashi kwanakin da a da jiya suke ɗauke da ciki, a yanzu sun fara naƙudar haife ɗan da za su haifa. Kuma kowa ya san waɗancan kwanaki da suka ɗauki ciki tun jiya, ‘ya'yan da za su haifa a yau ko gobe ko jibi, ‘ya'ya ne su umammu, ‘ya'ya ne da suke ɗauke da sharri. Ɗaya daga cikinsu da kansa ya fara leƙowa shine yunƙurin gyara constitution ɗin Najeriya, wanda babbar manufarsa, ko kun yadda ko ba ku yadda ba, ko kun ki ko kun so, ko ku karyata ko ku gaskata, shine ƙoƙarin yinsa, shine babbar manufar dan a rushe, a shafe, a goge dukkan wani sakin layi da yake da alaka da bayar da damar aiwatar da shari'ar musulunci a kowane mataki daga cikin matakin mulki a ƙasar nan, ko a jiha ko a ƙaramar hukuma, ballantana kuma a kai ga abin zuwa ga arewa ko a kai zuwa ga Najeriya gaba ɗaya. Wannan shine abin da suke ƙoƙarin su yi, ko sun riga sun yi, kawai so suke ku tabbatar za a tuntuɓe ku tuntuɓar da ba a son ku faɗi ra'ayin, a wakilce ku wajen bayyana ra'ayin naku. Za a kiraye ku ku zo ku faɗi ra'ayin, a sa 'yan sanda su yi muku duka su kore ku, sannan kuma a je a faɗi cewa ga abin da kuka ce kafin ku yi magana. Dan tun kafin a kiraye ku an tattali ansar ku, kai ka ce an leƙa zuciyar ku ne an gano. To wannan shine ɗa na farko, shu'umamman ɗa da Najeriya jiya da shekarun jiya take ɗauke da cikinsa, a yanzu kuma take cikin naƙudarsa. Sannan kuma yunkurin gyara dukkan wani sakin layi da yake da alaƙa da ra'ayin constitution dangane da shugabancin wannan ƙasa, dan arewa ko dan kudu, kama kama ko rashin kama kama, tsari na federalism ko menene, dukkan wani gyaran fuska da kwaskwarima da kundumi da za a yi wa wannan ɓangare za a yi masa Dan ganin cewa gwamnatin da take ci yanzu ta ci gaba da mulki, shugaban kasa ya ci gaba da mulki, gwamnoni sun ci gaba da mulki a jihohinsu zuwa waɗansu shekarun na sharrin da ya ɗara shekarun sharrin da suka wuce guda biyar ko shida a baya, zuwa ga waɗansu shekaru na bala'i da musiba waɗanda suka ɗara bala'i da musiba sama da wadda ta wuce a kwanakin baya ko a shekaru guda biyar ko guda shida na baya. Wannan shine ɗa na farko da kansa ya fara leƙowa. Ɗa na farko da zai fito ta kafa ya fara miƙo kafafunsa an gani shine yunkurin ƙididdiga don tantance adadin 'yan Najeriya. Babban manufa dangane da wannan ƙididdiga shine don a rage adadin musulmi a keɓance da kuma adadin arewa a haɗe gaba ɗaya. Suna yaƙi da arewar har da kafiran cikinta, amma kuma suna yaƙi da musulmi yaƙi na musamman, yaƙi na musamman, ko an ƙi ko an so. A yunƙurin wannan da ake za ku ga sakamakon da zai fito. Jihar Bayelsa mai mutum miliyan 2 ko miliyan 1.800, sai ka ji an ce kansu ɗaya da jihar Kano mai mutum miliyan 10 ko 11. Tunda an fara kidayar ta sararin samaniya, an kidaya mu ta sama, a kidayar da aka yi ta sama tuni an riga an gano cewa jihar Benue ta fi jihar Kano yawan jama'a. Saboda haka nan gaba sakamakon da zai faru shine adadin da za a baiwa jihar Benue na kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya zai ɗara wanda za a baiwa jihar Kano. Tunda dai jihar Benue tana da rinjayen Kirista, jihar Kano ko musulmi ne, to bari a fi mu yawa da ƙarfin tsiya ko mun ki ko mun so. Za a zo a yi wani lissafin da za a ce jihar Ekiti ta fi Kano ko ta fi Kaduna ko ta fi, ballantana wa yake maganar Zamfara ko Katsina ko Kebbi ko Yobe, wannan ƙaramin alhaki. A ce an fi su wani abu ne mai sauƙi kuma za su yi saurin lamunta. An ce an fi Kano ma ta yarda, ballantana kuma aka ce an fi Zamfara ko an fi Kebbi ko an fi wata Yobe. Wannan shine sharrin da ke kunshe cikin wannan tsari na kidaya. Da haka gwamnatin tarayya ta kafa hukuma, ta yi mata daraktoci 15, ya zanto guda 12 cikin masu faɗa a ji duk Kirista ne, guda uku ne kaɗai musulman. Kuma in za a zaɓi musulman ba a tuntuɓar mu, mu bayar da wanda muka san zai wakilce mu, wanda zai yi magana, wanda sai dai ko tawara ko tawaraye, ba za a tuntuɓe mu kan wannan ba. Za a zaɓo wani bara gurbin cikin mu da yake ganin kila gata aka yi masa, a ɗora shi a matsayin da yake ganin gata aka yi masa, da haka ba zai iya ja ba ko ya yi musu lokacin da za a ce masa jihar Benue ta fi jihar Kano, lokacin da za a ce masa jihar Bayelsa ta fi jihar Jigawa yawan jama'a, lokacin da za a ce masa Ekiti ta fi Bauchi ko jihar Borno. Ba zai iya musu ba, ba ya da ta cewa. Doriya akan hakan gwamnatin tarayya ta yi dukkan kowane irin shiri don gabatar da plan ɗinta da take da shi, hidden agenda ɗinta da take da shi. Tuni ka ta riga ta yi kowane tanadi, Kiristoci tuni sun daidaita sahunsu, sun fuskantar da alƙibla ɗaya akan wannan manufarsu. Abin da za su faɗa a jarida daban da abin da za su faɗa a coci.